A labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu zai sake ganawa da 'yan ƙwadago kan ƙarin albashi ranar Alhamis. A kuma labaran za ku ji cewa yau Talata ake sa ran za a kammala kwashe alhazan Najeriya daga ƙasar Saudiyya. Daga ƙetare kuma, a zaɓen Rwanda za ku ji cewa Kagame ya lashe kashi 99 na ƙuri'un da aka ƙirga zuwa yanzu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 16 ga watan Yuni shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu zai sake ganawa da wakilan haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadago da na 'yan kasuwar ƙasar ranar Alhamis domin ci gaba da tattaunawa kan mafi ƙanƙantar albashi. Ministan yaɗa labarai Idris Muhammad ya faɗa manema labarai a fadar shugaban ƙasa jiya Litinin cewa shugaban zai ɗaura ne kan tattaunawa da suka fara a makon da ya gabata, inda suka kasa cimma wata matsaya. Yayin da gwamnati ta tsaya a kan tayin da ta yi na Naira 62,000, 'yan ƙwadagon ma sun kafe kan Naira 250,000 a matsayin sabon mafi ƙanƙantar albashi, wanda doka ta ce a dinga duba shi duk shekara 4. Ganawar tasu na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙananan hukumomi ke neman ɓullo da sabon tsarin ba su kasonsu na ƙananan hukumomi 774 a faɗin ƙasar nan, bayan hukuncin kotun ƙolin da ya tabbatar da 'yancin kashe kuɗinsu da kansu ba tare da sa hannun gwamnoni ba. Gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta samu wani katafaren jirgi ƙirar Airbus A330 domin amfanin shugaban ƙasa, duk kuwa da sukar da ake yi daga majiyoyi daban-daban. Jirgin yana ɗauke da ɗaki, da banɗaki, da ofis, wurin taro, da ɗakin cin abinci, da kuma wurin zama irin na jirgin sama na matakin farko da na marasa ƙarfi. An taso da jirgin ne daga Jamus zuwa filin tashi da saukar jiragen sama na birnin St. Louis na ƙasar Faransa, kuma an shirya don kawo shi ƙasa Najeriya. An so wannan jirgin ne dai a yayin da al'ummar ƙasar nan ke fama da ƙalubalen tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki da ba a taɓa gani ba a tarihin ƙasar nan. Daman dai rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Najeriya ta shirya kashe sama da naira biliyan 150 wajen sayen sabon jirgin saman shugaban ƙasa, lamarin da a baya ya janyo cece-kuce. Gwamnatin Najeriya ta kwaso 'yan ƙasarta 190 daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai, yayin da ƙasashen ke shirin gyara alaƙar diflomasiyya tsakaninsu. A cewar shugaban hukumar bada agaji ta NEMA reshen yankin Arewa ta Tsakiya, cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa matafiyan sun isa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 5:57 na yau Talata. Sai dai sanarwar bata bayyana cikakken dalilin da ya sa aka kwaso su ba. Amma akan yi hakan ne akasari idan 'yan ƙasar suka samu matsalar da ta san ba za su iya ci gaba da zama a ƙasar da suke ba. Komawar tasu na zuwa ne ƙasa da kwana ɗaya da sanarwar da gwamnatin Najeriya ta bayar cewa ita da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun cimma yarjejeniyar da za ta kai ga ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya bizar shiga Dubai bayan sama da shekara ɗaya da hana su. A shekarar da ta gabata, Najeriya ta kwashe jimillar 'yan ƙasarta 542 daga ƙasar da ke yankin Larabawa na Gabas ta Tsakiya, a cewar rahoton manema labarai. Hukumar alhazan ƙasar nan ta ce za ta kammala kwashe mahajjatanta da suka je aikin hajji na bana a yau Talata daga Saudiyya. Jimillar mahajjata jihar Kwara 312 ne za su isa birnin Ilorin a jirgin kamfanin Air Peace, inji hukumar NAHCON cikin wata sanarwa da ta fitar a yau. Jirgin nasu zai kammala jigila ta 119 kuma ta ƙarshe da suka yi aikin mayar da 'yan Najeriya gida bayan kammala aikin hajji na bana. NAHCON ta ce za ta kammala aikin ne kwana 3 kafin cikar wa'adin da ta tsara yin haka. Jimillar mutane 47,171 hukumar ta kai Saudiyya cikin kwanaki 27, sannan ta dawo da alhazai 50,091 cikin kwanaki 25. Alhazan Najeriya da dama sun yi ƙorafi game da abincin da aka dinga ba su yayin zamansu a ƙasar Saudiyyar. Daga ƙetare, shugaban Rwanda Paul Kagame ya cinye kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka ƙirga zuwa yanzu bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a jiya Litinin, kamar yadda hukumar zaɓe ta National Electoral Commission (NEC) ta sanar a jiya. Shugaban NEC ta ƙasar ta faɗa cikin wata sanarwa da ta bayyana wa manema labarai cewa fitowar masu kaɗa ƙuri'a ta kai kashi 98 cikin 100 na mutum miliyan 9 da suka yi rijista. An ƙirga sama da ƙuri'u miliyan 7 zuwa cikin daren da ya gabata. Kagame ya ci zaɓen shekarar 2017 da irin wannan tazarar, inda yake neman wa'adin mulki na huɗu. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Tinubu zai sake ganawa da 'yan ƙwadago kan ƙarin albashi ranar Alhamis.
A kuma labaran kun ji cewa yau Talata ake sa ran za a kammala kwashe alhazan Najeriya daga ƙasar Saudiyya. Daga ƙetare a labaran kun ji cewa zaɓen Rwanda Kagame ya lashe kashi 99 na ƙuri'un da aka ƙirga zuwa yanzu. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na TCR.